Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 9 na marubuciya Ummi Khairat. Tafiya ce sosai daga Gamji kafin a kai ƙauyen Bamuni, don har sai da su Ifti suka gaji da kwaramniya suka shiga bacci a jikin Haisam da ke baya tare da su. Ita kam Salma wani irin damuwa da faɗuwar gaba ne ya sarƙe ta bayan shekaru 5 da barinta gida, yau ga shi za ta koma kan maudu'in da ba ta san wanne ba ne. Abu ɗaya da ta sani shi ne a kan maganar aurenta ne aka tashi tafiyar. Motar shiru, ba ka jin tashin komai sai numfashinsu a hankali a hankali da kuma gudun AC da ke tashi. Haisam kam wayarsa yake dannawa a hankali. Sakwance yana chatting abinsa da budurwarsa, yayin da a ta gaban motar kuma tamkar wasu kurame ko saƙaƙuna haka suke zaune. Shi tuƙinsa kawai yake, ita kuma ba wani abin da take yi sai bin hanya da kallo kamar mai ƙirga bishiyun da suke wucewa. Tunanin yadda za ta riski garin bayan shekara 5 da ta yi ba ta cikinsa take. Maganar tarba kuwa ta san ba wata tarba da za ta samu a wajen 'yan uwan mahaifin nata. Abu ne ba ɓoyayye ba cewa murna da jin daɗi suka yi lokacin da ta zaɓi barinsu saboda 'ya'yanta. Irin wulaƙancin da suka yi mata na ƙin barinta ta ɗauko tsinke a gidan bai bar kanta ba, kuma ba ta jin zai bari har nan har da gaban abada. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da suka shiga garin, tana mai lumshe ido cikin kiran sunan Allah a ranta. A kaikaice ya kalle ta don sosai ajiyar numfashinta ya fito fili. Gidan mai gari ya nufa kamar jiya, sai da duk suka fita daga motar suka bar ta don ji ta yi gaba ɗaya kamar ba ta da wani sauran laka a jikinta. Jikin ya yi mata nauyi kamar ba ta tare da ita. Haisam da ya lura ba ta biyo su ba ne, ya juya ya tabbatar, sannan ya maida kallonsa kan Abu Aulad. "Madam fa bata fito ba, ina ganin ka je ka ji ko da damuwa ne. Bari in ƙarasa ciki," ya faɗa yana yin gaba da sauri don ya san kaɗan daga aikin bawan Allah ya ce shi ya je ya duba. Ganin yadda ya tafi ya bar shi a wajen ya sa shi cikin takaicin abin da ta yi kamar wata ƙaramar yarinya. Ya koma wajen motar, murfin ɓangaren da take zaune ya kama ya buɗe da ɗan ƙarfi don ransa ya ɓaci da abin da ta yi. Ya zata wani nemi waje, ya za ta nemi waje ta zauna a mota bayan ta san suna da abubuwan yi da yawa a gabansu. A ɗan firgice ta buɗe idonta da ke lumshe, hakan ya sa suka yi wani walai kafin suka shige cikin nasa da ya tsare ta da su. Da sauri ya kau da kansa don jin wani irin gabansa ya yanke ya faɗi ganin ƙwayar idonta. Bai taɓa sanin haka ƙwayar idonta take ba sai yau. "Kina jira a ɗauke ki ne kafin ki fito?" Tsam ta ji jin abin da ya faɗa don ba ta gane me yake nufi ba. "Malama, ki fito mu yi abin da ya kawo mu don ba kwana za mu yi ba, kin sani ko?" Ƙafarta da ke ajiye a gaban motar ta ɗaga a hankali ta fitar waje kafin ta fara ƙoƙarin fitar da gangar jikinta. Ta hakan ya sa ya matsa daga tsayuwar da ya yi jikin motar, sai da ta gyara mayafin kanta sannan ta yi gaba, shi kuma ya kulle motar da mukulli bayan ya buɗe gilas ɗin baya kaɗan saboda su Ifti da ke kwance suna bacci. Gaba ɗaya idon mutanen wajen suka zuba mata suna kallo yayin da ƙananan maganganu ke tashi, don jiya da yawa da suka san abin da ya faru da ita da suka ji batun ɗaurin aurenta ba ƙaramin ta'ajibi suka yi ba, barin ma da suka ga zuƙeƙen mijinta da Allah ya bata. Yanzu kuwa ba wai sun gane ta ba ne, maganganu kan irin kyanta da kuma na kayan jikinta ne na 'yan gayu, irin shiga ta irin su Haisam ba kasafai suke shigowa garin ba, shi yasa duk sanda suka shigo suke zama abin kallo da sha'awa ga jama'ar garin. A hankali ta saliɓe brown.
Heel ɗin takalminta da ke ƙafarta ta kai zaune kan shimfiɗar fadar mai gari kafin cikin sanyayyen muryarta ta shiga gaida shi kamar yadda suke yi a al'adance. Cikin rawar jiki mai gari ya amsa duk da bai shaida cewa Salama ba ce, a tunaninsa wata ce daga danginsu ɗan birni suka zo da ita tare, maybe don ta ga mahaifar matar da ya aura ko wani abu. Allah gafarta malam, ga Salman nan gabanka, mun zo da ita don ka yi mata bayanin yadda auren ya ƙullu jiya a kuma ba ta sadakinta don ta shaida. Ikon Allah, yaro kana nufin nan Salama ce a gabana, lallai Allah mai iko, sannu Salama kin ji? Mai gari ya faɗa cikin ruɗewar jin wai wannan tsuleliyar budurwar ce Salame da suka kora da goyon 'ya'ya biyu shekara 5 da suka gabata. Yarinyar da ko da ta bar garin ba komai gare ta sai tarin tsumma don hatta takalmi babu a ƙafarta ranar. Ni ce Baba mai gari, fatan mun same ku lafiya. Ya ce lafiya lau Salamatu, ya yaran naki, ko kin bar su a gida ne? A'a baba, suna mota suna bacci, shi ya sa ban ɗauko su ba. Ya ce Allah sarkin hikima, yanzu sun girma abinsu, shekara 5 ai ba nan ba ce, dole yanzu sun girma. Ta ce ai kuwa dai, ta faɗa tare da jin bakinta ta tsuge ganin surutun na mai gari ba mai ƙarewa ba ne. Ita kuma ta zaƙu ta ji bayanin da aka ce yi mata don in ba kunnuwanta ne suka jiyo daidai ba kamar ta ji ana batun an ɗaura mata aure ne tun jiya. Wato Salamatu, jiya yaran nan sun zo nan suka same ni da batun neman aurenki, duk da kuwa shari'a ni mai bayar da aurenki ne, amma sai na ba wa iyayenki haƙƙinsu ta hanyar sawa aka kira su na shaida musu abin da ke shirin aukuwa. Sai dai da ke Habibu ba ɗan bana da arziki ba ne, ya ce shi sam babu shi a lamarinki. Haka ma Iro, sai Adamu shi da ke wani sa'in yana da ɗan tunani ya saurari yaran nan, amma ya ce sai da yin ɗaura auren a jiya don ba zai juri a kuma tado da shi daga wajen sana'arsa ba domin ki. Wannan ya sa dole aka ɗaura aure bisa sadakin da shi mijinki ya biya, wato 50,000, ga shi nan a zaune. Yanzu bari in tashi in ɗauko su gare ki, kin ji yadda batun ya kasance. Wani irin suya zuciyarta ta shiga yi cikin ƙirjinta jin irin cin kashin da ‘yan uwan mahaifinta suka aikata yayin neman aurenta. Shin me ta kashe wa mutanen nan ne da suke neman sai sun wulaƙanta ta ido rufe? Shin akwai ɓoyayyen dabi ne a tsakanin mahaifinta da su ko kuwa su dai ba ‘yan uba ba balle ta ce ‘yan ubanci suke gwada mata, ko kuwa duk ƙiyayyar mahaifiyarta ce ta shafe ta har haka? Hannu ta sa ta goge hawayen da suka gangaro kan kuncinta daidai lokacin da mai gari ya miƙa Abu Aulad sadakinta, shi kuma ya ajiye mata a kan cinyarta, murya na rawa ta shiga magana. Na gode sosai baba, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Sai dai ina son ganin su Baba Habibin game da gadona da ke wajensu. Babu komai Salamatu, ke ɗin ai ɗiya ce gare ni. Abin da ya faru a baya ma saɓanin fahimta da kuma zugar iyayenki ne, yanzu bari in aika su zo sai a yi batun gadon naki. Ɗaya daga cikin dogaran ya sa ya aika a zo da su Baba Habibin dukansu. Ba a jima ba dogarin ya dawo tare da su suna bin shi a baya sai ƙunƙuni suke na yadda ake shiga rayuwarsu kan wata banza can Salame da suka daɗe da tsamewa a matsayin jininsu. Gaban mai gari suka zube suka yi gaisuwa, Salma ya nuna musu bayan ya amsa ya shiga kora musu bayani. Ga Salama nan mijinta ya kawo ta nan, na mata bayanin auren da aka ɗaura jiya, sai kuma gashi ta zo da batun gadon ta da ke hannunku tana neman a bata kasonta. Mai gari ya ƙarashe yana gyara saɓanin rigar jikinsa tare da furzar da tukar goron da ke bakinsa. Ido waje Baba Habibu da ‘yan uwansa ke kallon tsaleliyar budurwar da aka nuna musu wai Salame. Cikin rashin yadda Baba Habibu ya furta, "Sunanta Salame. Sunanta Salame." Ta ce na'am baba, barka da rana, ta faɗa tana buɗe idanunta sosai akan A kansu don su san fa yanzu ba da ba ne da take shakka da tsoronsu. Cikin sanyin jiki Baba Iro ya gyara zama don ƙwayar idonta kawai ya kalla ya shaida ita ce. Dama na ce gadon babana da ke hannunku nake buƙata don ina so na yi amfani da shi. Eh to gado ko? Tabbas kam Kamisu ya bar gado, sai dai yana wajen Adamu ai ba ni ba. Da sauri Baba Adamu da ya ji Baba Habibu na neman zamewa ya bar shi a ciki ya buɗe baki. Ina ce gona ce kawai a wajena Habibu, ai dama ita nake nufi. Ke Salama, sai dai fa ki yi haƙuri don kiwon da ya bari tuni babu su, da su ne muka yi ta amfani wajen ciyar da ke har zuwa lokacin da kika bar wajenmu, don haka gona dai tana nan, banda ita kuma babu komai, ya faɗa yana kai da kai gefe cikin rashin gaskiya. Girgiza kai ta yi kawai don ta san ba wani an ciyar da ita, an cinye ne kawai, babu su yanzu. Gonar ma ta san banda albarkacin yanayin da ya ganta na wadata da kuma waɗanda ke tare da ita da ba zai bayar da ita ba. Cewa zai yi an siyar an kula da ita. Allah ya amfana gonar, sai dai ina da buƙatar ta ujila, zan yi amfani da ita. Amma ina ce kin ji an ce tana hannun Adamu, shi ma amfani yake da ita, don haka sai dai ki yi haƙuri, gona na mazaunin taki amma ya riga ya yi shuka, don haka sai ya yi girbi sai ki karɓa. Cikin rashin tsoro ko shakka ta dubi Baba Habibun da ke maganar cikin hatsari da gadara. Zan bar ta ne sabida a hannun Baba Adamu take, ban da haka ba na jin da wani ne ba shuka ba ko me ya yi sai ya kwashe ya kai inda yake da shi, tunda dai gona mallaki na ce. Daga Baba Habibu har Baba Iro tsumu suka yi cikin kunya don sun san da su take. Wato da ba Adamu ba ne dole a bata a barta, lallai yarinyar nan ta goge. Abu Aulad da ya ji an kawo matsaya ya miƙe don tuni yake kallon agogon hannunsa, baya son su yi dare kamar jiya, don a tsarinsa a yau yake son ya tare a gidansu don ya nuna wa duk wani da ke tunani zai iya juya shi ko iko da shi ƙarya yake, bai isa ba kuma bai kai ba. An yi dama a baya amma ban da yanzu. Mun gode sosai, ga wannan a sayi goro, Allah ya ƙara girma, ku tashi ku tafi ko? Ya faɗa yana ajiye wa mai gari bandil ɗin 200,000. Miƙewa ta yi tana gyara fin ɗin mayafinta da ta ji ya ɗan matse ta. Har bakin mota mai gari ya raka su, inda su Baba Habibu suka zama 'yan kallo. Haisam ne tunanin ba su 'yan canjika don shi uban gayya ko kallo biyu ba su samu daga gare shi ba. Tun jiya mutuncinsu ya zube tsaf a idanunsa saboda abin da suka yi. Mai ɗan daman cikinsu ne Baba Adamu don shi ne kawai ya samu gaisuwa daga gare shi. Haisam na buɗe bayan motar Ifti ta fito tana mutsutsuka ido tare da tura baki gaba cikin son fashewa da kuka rashin ganin mamanta. Da sauri Salma ta riƙo hannunta tare da jawo ta gabanta. Dukawa ta yi zuwa tsayin yarinyar ta cire mata hannunta da ke kan fuskarta. Ɗaga mata gira ta yi tare da jan kumatunta tana saka mata murmushi. Ita ma yarinyar ta maida mata sannan ta shige jikinta tana sakin ajiyar zuciya. Sai da ta tabbatar ta dawo daidai sannan ta kama hannunta ta buɗe gaban motar za ta shiga. Baba mai gari da ke kallon su ya magantu. Masha Allah tabarkallah, hala wannan ɗaya daga cikin yaran ne Salamatu? Ta ce eh Baba, Hassana ce, Usaina tana bacci bata tashi ba. Allah sarkin hikima da buwaya, tabarakallah, yarinya kyakkyawa kamar 'yar Turawa. Allah ya raya ya yi musu albarka. Allahu akbar, Allah da girma yake. Da amin ta amsa masa tare da shigewa motar don shi ma ta san borin kunya ne yake yi na abin da ya mata lokacin da ta tafi buƙatar taimakonsu. Shi ya sa duk wani rawar ƙafarsa bai ɗaɗata da ƙasa ba. Numfashi ta sauke na samun relief lokacin da motarsu ta fara tafiya kan birjin har ƙasar da ke garin.
Tasbihi tare da godiya kawai take yi cikin ranta wa Ubangiji da ya canja mata rayuwa daga wata mara ma'ana zuwa wacce take ciki yanzu. Nauyin ƙirjinta ya yi mata lokacin da ta tuna cewa yanzu fa ita ɗin matar aure ce, matar Abdallah Abdulsalam Gamji, shugaban fitacce kuma shahararren kamfanin AA Gamji. Ba ta san wace irin rayuwa ce kuma ke jiranta nan gaba ba a gidan aurenta, sai dai tana da fata kuma wace iri ce za ta zo mata da sauƙi. Akasin haka kuma Allah ya ba ta wuyan ɗauka ya kuma riƙo da hannunta wajen ganin ta samu mafita akan dukkan matsalar da za ta tunkaro ta. Ta daɗe da sanin ita rayuwar gaba ɗaya jarrabawa ce, gwaji ce da bawa ba zai daina samun shi ba har sai lokacin da rai ya yi bankwana da gangar jiki, wadda ranar ce ba wanda ya sani, tunda ita mutuwa ba sallama take ba, haka kuma ba wai notice take bayarwa ba. Ba kuma allo ne ake rubuta jadawalin sunayen da mutane za su tafi yau kowa ya je ya duba ya gani ba. Cikin wannan tunanin suka shigo garin Gamji, tafiyar ba kamar ta ɗazu ba, yanzu kam hira ce suke yi shi da Haisam jefi-jefi, yayin da ita ta yi nisa cikin duniyar tunanin da take yi, tana daga zaune rungume da Ifti a jikinta. Haisam ɗin suka fara saukewa inda suka yi sallama da abokin nashi kuma shugabansa kan sai sun yi waya, yayin da cikin nutsuwa ya ci gaba da driving ɗin motar shi har zuwa gaban gidansu da bata san yaushe ya sani ba kuma bata san wa ya sanar da shi ba. Fakin ya ƙofar gidan, ganin yadda ya kai gefe ya sa ta shanye mamakin ta ta buɗe ƙofa. Ifti ta fita zuwa cikin gidan da ita kuma ta zaga baya ta ɗau Ifti da ke bacci har lokacin. Lokacin ta kai ta wajen Hajiya don ba ta samu zarafin tsayawa buɗe ƙofar ɗakinsu ba, ta koma gare shi. Gefen ƙofar da ta fita ta tsaya tare da dukar da kai ƙasa. Mun gode sosai, Allah ya huta gajiya, a gaida gida, Allah ya tashe mu lafiya. Shigo, ya ba ta umarni. Kallon shi ta yi tana sake nanata kalmar shigo ɗin da ya ce, to ta shiga ta yi me bayan yanzun nan suka dawo tare da shi. Ganin kallon da ya ɗago ya jefa mata ya sa ba ta san sanda ta kai zaune kan kujerar motar ba, sai dai ƙafafunta suna waje.